Tsaya muna cikin Kitabul At'imati, babul adahi ko? Kuma a wannan babun Allah bai kaddara cewa mun kammala shi ba. To Allah ya kaddara ya kewayo da mu wannan sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1448, wanda ta daidai da shekara ta 2026 daga miladiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mun shiga shekara cikin nasara. Dukkan alkhairai da suke ciki Allah ya haɗa mu da shi, dukkanin sharrora da suke ciki Allah ya tsare mu da shi, dukkan haɗarurruka Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ya ɗauke mana bala'o'i da muke gani a cikin wannan ƙasa, ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
وعن علي رضي الله عنه قال:
An karɓo hadisi daga babban sahabin Annabi, kuma sirikin Annabi, sannan kuma halifar Annabi, kuma ƙani a wajen manzan Allah, sannan wakili ko halifa na manzan Allah, shine Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, wanda shi darajoji masu yawa sun tabbata akan Sayyidina Ali. Kasancewar dukkanin khulafa'ul arba'a ɗin nan suna da alaka da jibi da dangantaka da Annabi ta ɓangaren iyaye. To amma shi Sayyidina Ali ya fi kowa kusanci da Annabi ta ɓangaren nasaba da dangantaka. Sayyidina Abubakar yana da alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar yana da alaka da Annabi ta ɓangaren iyaye, Sayyidina Uthmanu yana da alaka, Sayyidina Ali alakarsa da Annabi hatta fita kowa. Sannan kuwa dukkaninsu sun yi tarayya da cewa su ɗinnan wato sahabbai ne ga Annabi, kuma amintattu a wajen manzan Allah. Sannan sun yi tarayyar matsayi da cewa dukkaninsu su ukun surukai ne na Annabi. Sannan sun yi tarayya a cewa dukkaninsu sun yi wato hilafa, sun wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan dukkaninsu sun yi tarayya cewa Annabi duk ya girme su a shekarun haihuwa, dukkaninsu. Sannan Sayyidina Ali shi inda martabarsa ta ɗaru da tasu shine shi ya auri tsokar manzan Allah, idan sai da tuna Fadima, Allah ya kare da a gare ta. To wannan yana daga cikin fifiko da Allah ya bawa Sayyidina Ali a babun falala, a babun falala. Amma a babun matsayi to Sayyidina Abubakar a inda ahlus sunnati wal jama'a, to Sayyidina Abubakar ne gaba a duk halittar Allah cikin al'ummar manzan Allah bayan Annabi, to Abubakar ne a gaba. Daga Sayyidina Abubakar a inda ahlus sunnati sai Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Umar sai Sayyidina Uthman. Amma da saɓani a wajen wasu malamai ahlus sunnan ba, suka ce Sayyidina Ali ne abin gabatarwa, wasu kuma suka ce Sayyidina Uthman dan Affan shine abin gabatarwa. Ala kullum dukkanin su hudun Annabi ya yarda da su, kuma dukkanin su halifofi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To Sayyidina Ali dan Abi Talib yana daga cikin wanda suka musulunta tun kafin balagarsu, ma'ana musuluncin da suka yi ya riga yi balagarsu, kuma ya taso a hannun manzan Allah, kamar yadda mahaifinsa ya riƙe Annabi, to shi ma Sayyidina Ali manzan Allah ya riƙe shi a cikin gidansa. Sannan kuma yana da wata maziya da Allah tabaraka ta'ala ya bawa Sayyidina Ali da darajoji dai da yawa da Allah ya bawa Sayyidina Ali suna da yawa. To mu je Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare da a gare shi, kuma sirikin manzan Allah, yake cewa:
أمرنا رسول الله.
Amarani ko amarana? To a wata ruwaya amarana, a wata ruwaya kuma amarani.
رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين.
A Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, yake cewa amarana. To a wannan ruwaya an nasa shirifa kenan, ba wata ruwayar amarani Rasulullahi ba, amarana Rasulullahi hadisin baya kenan ko. Hadisin Sayyidina Ali yake cewa manzo Allah sallama ya umarce mu an nastashrifal aina wal uzna, cewa idan za mu layya to mu maka duban mu akan dabbar da za mu yanka. Nastashrifal aina, irin a dinga dubawa sosai, wannan wace irin dabba ce wadda za a yanka, shine an nastashrifal aina, mu maka duba, mu kura idanu akan dabbar da za mu yanka mu layya da ita. Wal uzna, mu kula da kunnen dabbar, a kula da idan dabbar a wata ruwayar ma'anar a kula da idanun dabbar da kunnen dabbar da za a yanka ta layya, in an zo za a siye ta to a kula da ita. A ma'ana nastashrifa kuma mu maka duba akan dabbar da za mu Yanka a lokacin layya, ba kowace za mu ɗauka mu yanka ba.
نعم. ولا نضحي بعوراء.
Shi yasa ma'anar nastashrifa nan zai tafi ga ma'anar cewa mu kula da idan dabbar da za mu aura, saboda me? Sai annabi ya ce wala nudhi bi aura'a, kan mu sake milayya da dabba mai ido ɗaya, kan milayya da ita. Duk dabbar take da ido ɗaya to ba dabbar layyan mu bace.
ولا مقابلة.
Haka nan kada mi layya da dabbar da ake ce mata muƙabala. Muƙabala, dabbar da yake an yanke wani abu a jikin kunnanta an bar wani, to kada mi layya da irin wannan dabbar. Kaga da yake mana kenan an nastashrifal aina wal uzuna, yana nufin a cikin dabbar kenan mu maka duba a idananta da kunnuwanta. So da haka kada mu sake mi layya da dabba da take mai ido ɗaya ko mai datsatsen kunne.
ولا مدابرة.
Kada mu sake mi layya da dabba wadda take mudabara. Wace irin dabba ce ne mudabara? Wadda aka yanke can ƙarshe a jikin kunnanta, to kada mi layya da ita. An bar kunnen yana reto, amma daga can ƙarshe an datse shi, so da haka zai zama yana gilu-gilu shi kadai, shi bai fita ba kuma shi bai miƙe tsaye a jikinta ba. Asalin dabba rago ko akuya za a ga kunnen su a tsaye yake, amma da an yanka sai kuma ya koma ya ƙasa. To kada mai layya da duk dabbar da kunnanta ya koma yana kallon ƙasa.
ولا
Ita ce wadda ake cewa mudabara. Wala harqa'a. Wace ce dabba harqa'a? Ita ce mashquqatul uznaini, wanda kunnan an datsa shi gida biyu a tsaye. Kaga zai zama dukkaninsa irin dabbar mutanen Nijar kenan. Za ga sun yanke kunnen tun daga farkonsa har ƙarshe, an datse, tana da kunnuwa guda biyu haka, nan ma da guda biyu. Annabi ya ce to ka ailayya da irin wannan dabbobin. Ita ce wadda ake kira harqa'a.
ولا ثرماء.
Wasu ma suka ce a'a, harqa'a dabbar da aka yi mata ƙula a jikin kunnanta, wadda ƙula kuma gashi har ana ganowa, banda dabbar da ake sawa alama a kunna dan a nuna cewa layya za a yi da ita. Ƙasashen waje in ka je ko a aikin hajji da muka je, mun je har inda ake sai da dabbobi. To duk dabbar da ka siya za a rubuta sunanka a jiki, sai a sa wata 'yar allura sai ta matse a jikin kunnen nata. To wannan da an zo za a yanka za a ga sunan wanda ya, sai a cire. Kaga wannan an huda, amma dan ai da kun da dabbar da take sarma'u. Me ma'anar sarma? Dabba mai wawulo wadda aka cire haƙorinta ko haƙorinta ya fita. Shi yasa kenan da ya ce a maka duba a dabbar da za a yanka kenan. Kana buƙatar ka ga kunnanta, ka ga idanta, sannan ka duba ma bakinta ka gani. Hatta malamai suka ce bai halatta a yi layya da dabba mai warin baki. Dukkanin suka ce wannan hadisi ingantacce ne na Sayyidina Ali, annabi ya hana su yin layya da waɗannan dabbobin.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال:
Haka dai an karɓa hadisi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da gare Sayyidina Ali ya ce:
أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدني.
Ala budanihi.
على بدني.
Annabi sallama ya umarce ni, kaga nan ya zama wakilin manzo Allah, ni kadai annabi ya umarta a wakacin da annabi ya hajjatul wada'i, a wakacin da annabi ya je hajjatul Islami, manzo sallama ya koro raƙuma guda 100, ya ce duka zai yi hadaya da su dan Allah. Har manzo Allah ya ɗauki takalmi ya ɗora a jikin wannan da annabi ya soke, sai wata mu'jiza ya kuma ba da wani labari ga ma'abuta hankali da ilimi. Da ya zo zai soke, manzo Allah da ya dinga sokewa sai da ya soke taguwa 63. Abubuwa ne dai da saɓani, shi yasa zai wahala mutum ya je aikin hajji a ce bai yi kuskure ba. In dai zai yi to lallai sai ya yi. Imam Abu Hanifa, Allah ya ƙare da gare shi, da ya je ya gama aikin hajjin, da ya zo za a yi masa aski, sai mai askin yake da ya miƙo kai, sai mai askin yake a'a, ai ba irin wannan zaman annabi ba lokacin. Sai Abu Hanifa ya gyara, ya ce yayi, sai ya gyara masa zama, sai ya miƙa masa kan, sai ce a ba haka annabi ba, barin dama ya fara bayarwa a miƙe masa, sai aski gashin dama. Ya zo zai ɗaya bayan an gama ya tashi, sai ce a annabi tattarawa yayi, sannan ya sai Abu Hanifa ya tattara. Ya zo zai biya, sai ya ce a annabi nauyin ya auna ya bayar.
Sai ce yau ga Abu Hanifa ta ya zama almajirin wanzami. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Yasa babu wani da'a ilman wa ma'rifatan qulna lahu na'am, ko alimta shay'an wa gabat anka ashiyahu. Haka ne, ka sani, amma abinda baka sani ba yafi abinda ka sani yawa. A rayuwarka kaf abinda ka sani yafi abinda baka sani, abinda baka sani ba yafi abinda ka sani yawa. Za ka ce yau ga Abu Hanifa ya zama almaji. To yace annabi ya umarce ni da na soke masa tagoyinsa, wa an uqassima luhumaha wa juludaha wa jilalaha. Sai manzo sallama ya umarce ni in raba naman hadayar tasa. Kaga mu abu na har sai da muka ci naman hadayar da muka yadda muka je aka yanka kuma muka ɗauko naman aka soya mana muka ci naman hadayan mu. To sai na ce manzo Allah ya umarce mu da mu soke hadayan nan tasa, na soke masa ita, ni ya umarta. Bayan na soke sai ce to a raba wannan naman, wajuludaha, a raba fatan ma, ba a sai da fatan layya, ba a sai da fatar hadaya, ba a sai da naman layya, ba a sai da fatar hadaya, da kayan cikin a wajen wa alal masakin, a raba miskinai, talakawa wanda ba su da shi, shi ake so a raba wa nama. Shi yasa a bana za a ga Saudiya ta yi wani irin tsari, wannan naman sai da ta yi fakijin ɗinsa, ta yi fakijin ɗinsa duka. To mutum miliyan kaza sun yanka, wani raƙumi 10 zai yanka, wani raƙumi ɗaya, wani sa zai yanka, wani rago zai, kowa da abin da zai yanka. To ƙaddara mutum miliyan 2 sun yi, an yanka dabba miliyan 2, za su yi da ita? Dukkan girman ƙasar ba su yi adadin mutanen Kano da Kaduna ba. Ya raba ta zai a ƙasar zai adadin mutanen Kano da Kaduna. Wani maganar miliyan 20 da wani abu a Kano kuna su ko ba su kai miliyan 30 da wani abu gaba ɗaya ba ƙasar, dukkan ƙasar gaba ɗaya. To ya za su yi da raguna da shanu da raƙuma miliyan 1 da wani abu? To daga zai suka yi wata dabara, suke fakijin a kwali, aka busar, aka sa naman a cikin ƙanƙara, kuma aka busar da shi kamar yadda ake kawo kifin kwali, haka suka yi masa, suka yi fakijin ɗinsa, suka dinga fita da shi ƙasa-ƙasa ana rarrabawa wannan nama. Sai na Ali ce manzo Allah shi ya umarce mu mu raba wannan naman ga miskinai talakawa. Amma fa
ولا أعطي في حزارتها
shay'an minha, kada mu sake mu bawa mahauci wani abu daga cikin wannan nama. Shi wanda suka yi aikin fiɗa, suka yi aikin gyaran naman, kada a ba su cikin nama. Abinda za a yi, a biya su daga haƙƙinsu. Kesa wannan hukuncin shine hukuncin dabban layya da za ka ga limami a ranar idi ma sai ya ƙara jaddada mu cewa ba a sai da fatan layya, ba a sai da naman layya, ba a ba wa mahauci naman layya a maimakon kuɗinsa, ba a yi. Shi in yana cikin miskinai, ku yi tsada da shi ya gama layyarsa ya yanka. In ya yanka sai a ce ga kuɗinka. In yana cikin miskinai ka iya yankowa ka bashi. Tamamin sai inda mahauta suka samu wannan na mahauci ne, sai a yanki wuya, a yanki ina ne, a yanki ina, sai a ce wai na mahauci ne, waye bashi? Manzo sallama ma hana waye a bashi daga cikin naman layya ko dabbar da aka yi hadaya. Ka bari a baka naman ka, ba a siyarwa. Sannan ba a sai da fatan layya. Duk wanda za a yi, a ba da ita saboda Allah. Da malamanmu na Ƙur'ani za ga da na tsoro su ake bawa sai su yi buzu. Saboda duk gidan makaranta an kaje za ka tadda buzun anan. An yi buzu da ita gaban tsoro, sai ka cire takalmin ka kauce. To yanzu kuwa abin ya wuce wannan.
متفق عليه.
Shi yasa ba a sai da naman layya, ba a wato ba da sai da fatarsa, sai dai a bayar kyauta ga sadaka ga mabukata. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعن جابر بن عبد الله قال
Akuyoyi ko raguna guda bakwai. Ai da musulunci ke kalla. Shi yasa kai baka da ikon da zaka sai rago ka yanka. Ni ma ban da ikon da zan sai me rago na yanka, amma sai mu haɗa kuɗin ragon mu bakwai. Shikenan sai mu siyi raƙumi ɗaya sai mu yanka a madadin layyanmu. Amma nan baya tsarin hadisi ne ingantacce, hadisi ne Imam Muslim ya rawaice shi, amma Imam Maliku bai aiki da shi ba. Domin mu a mazhabin Imam Maliku karahiya ne haɗa kuɗi a layya. Kai kawo ni na kawo mu haɗa mai layya ko da a gida karahiya ne.
Kawai mutum dan kansa ake so ya yi layya in ta kama shi, amma ya halatta ya musharakar kowa, ko mutum 100 ne ya musharakar su a cikin wannan hadayar tasa ko layyar tasa. Kana da mata huɗu, kana da 'ya'ya 40, kana da yaran gida masu wanki, masu guga, masu wanke-wanke su 20 ko 60, ga ka ga duk ka haɗa da rago guda ɗaya, ka ce ya Ubangiji, wannan layya ta ce da iyali gidana da duk wanda yake cin abinci a gidan nan nawa. Idan an soya kowa ko yanka ɗaya ɗaya a bashi, kuma ta ishe ku, ta wadatar da ku, layya ta yi. Amma ba a cewa kawo wannan, kawo wannan, kawo, a haɗa a yi me, a yi layya. Ba a yi a tsarin mazhabar Imamu Maliku, duk da cewa gashi hadisi ya inganta, Muslim ya rawaita, amma Imam Maliku ya ce karahiya ne. Amma a hadaya ya ce ya halatta, saboda mai abin da ake nema shi a hadaya yawan nama, yawan naman. A maimakon ka sai rago, wannan sai rago, to a sami yawan nama da yawa a raba wa miskinai wanda suka daɗe ba ci ba, a ba wa talakawa, a ba wa miskinai wanda ba su da iko, to a ba su nama da yawa ya fi a ba su nama kaɗan. Shi yasa a hadaya an fi so a yanka raƙumi ko saniya, an fi so. Alayya an fi so a yanka rago ko tinkiya ko akuya, alayya kenan. Amma mun kaga sai muka akasa abin. A babbar sallah mutum zai yanka sa a gidansa, amma ya je aikin haji sai nemi rago sai ya yanka sai to haka ake. Na'am. Wal baqaratai an sabatin, saniya ma annabi ya ce kwa muka haɗa mutum bakwai aka yanka saniya da sunan hadaya. To ko kuma kun je aikin haji a ɗakin ku an haɗa ku bakwai, ku iya siyan, ku haɗa kuɗi ku sai saniya guda ɗaya, shikenan ku yanka ta da sunan ku ku bakwai, ya halatta. Annabi sallama yayi a zamanin sa, an yi, an aikata. Da haka wannan hadisin yana matsayin hadisi marfu'i, da an yi shi ne a zamanin manzo Allah kuma tare da annabi, tare da cewa alkur'ani yana sauka, bai hana ba, bai hana ba. Yasa malamai suka ce ya halatta a yi ishtiraki a cikin naman layya. Amma Imam Malik ya ce la yajuzul ishtiraku fil hadi, baya halatta a yi haɗin gwiwa a wajen hadaya. Kaga a nan shi Imam Maliku ya me ya sauka daga wannan hadisi da cewa ya inganta. Shi yasa da yawa za a ga hadisai sun inganta amma malamai ba su yi aiki da su ba. Ba kowane hadisi ne ingantacce ya sahul amal bihi ba. Ba kowane hadisi ne dan ya inganta a ce sai an yi mai aiki da shi ba. In ka ce haka, hadisin Buhari da mutumin da ya zo ya sha giya sau ɗaya, ya sha, manzo Allah ce ku kashe shi. Kaga kenan duk wanda ya sha giya ɗaya, ya sha ta biyu, ta uku, sai a yi me? Sai a kashe shi. Babu, tun daga zamanin annabi zuwa yau ba a taɓa yin aiki da wannan hadisin ba. Wanda shi ya inganta annabi yayi. Saboda ba kowane hadisi ne da ya inganta ake aiki da shi ba, kamar yadda ba kowane hadisi rarrauna ne za a ce ba za a yi mai aiki da shi ba. In ka ce duk hadisin da ka ce rarrauna ne ba za a yi aiki da shi ba, to jillu mafi yawa daga abubuwan addinin musulunci za ka goge su. Shi ne shi Abdullahi ya kawo misalinsa ko aw ma da'ifun wa alaihi al'amal. Ga shi hadisi ne rarrauna amma za a yi aiki da shi. Hadisi ne rarrauna, kowa ya san shi yayi rauni, amma kuma shi da shi malamai suke aiki. Shi yasa za a ga a Sunan Tirmizi in ya kawo hadisi ya ce haza hadisun da'ifun, amma me wa alaihi al'amalu. Sai ka hadisi ya ce wannan hadisin ba rarrauna ne, amma akan sa malamai suke. Saka duk kwakwafinka da fahimtarka ka je ka gama kewaye kewayenka, rarrauna ne amma dai da shi ake aikin. Shi yasa in an ce hadisi rarrauna ne ba ana nufin annabi bai faɗa ba, ba haka malamai suke nufi ba. Ana nufin hanyar da ya biyo ta sadu da wanda suka faɗa hadisin ita ce akwai rauni a cikinta ta hanyar ƙa'idodin da malaman hadisi suka gindaya. Shi yasa ba za ka yanke da cewa wannan hadisin rarrauna ne ba daga manzo Allah yake ba. Kada ka yanke Allah yake, a'a, zinniyatu subuti ne. Allah an fahimta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Allah ya ba mu fahimta. To mun gama wannan babin na uduhiyya kenan. Shi yasa ita dabban layya ba a sai hammatarsa. In dai yana so yayi layya to kada ya cire, fala ya masanna min sha'rihi. Idan watan hajji ya shiga kuma yana da sha'awar zai yi layya, Annabi sallama ya ce to kada ya cire wani abu daga farcensa, ya bari har sai ranar da aka yi sallah. Kada ya cire wani abu daga gashinsa, ya bari har sai ranar da aka yi layya, ya yanka dabban layyarsa, sannan ya zo ya yi me ya wannan askin nasa ko aske faratansa. Wannan duka suna daga cikin ladubba wanda aka rawaito Daga Annabi sallama, ko da dai ba su inganta ba, to malamai sun yi aiki da wannan. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah. Sai risala ko? Bismillah. Fiqhu.
بسم الله الرحمن.
Gama a babi da yake magana.